Red Crescent a Falasɗinin ta ce hare-hare ta sama da Isra'ila ta kai ya kashe jami'an lafiya huɗu. Su ma hukumomin Isra'ila sun ce sama da Isra'ilawa 1,200 ne suka mutu a har-haren da Hamas ta kai. Ma'aikatar ilimi a Isra'ila kuwa ta ce daga ranar Lahadi mai zuwa makarantu za su koma koyarwa ta intanet. Sojin Isra'ila sun yi lugudan wuta a wasu yankunan kudancin ƙasar Labanin martani kan ruwan wutar da aka yi musu daga iyakar ƙasar.
The powerful Lebanese movement Hezbollah says it fired two precision missiles on
Wakilin BBC ya ce ƙungiyar Hezbollah ta Lebanon ta ce ta harba makamai masu linzami biyu inda sojin Isra'ila suke, kuma ramuwar gayya ce kan kisan mayakanta uku da Isra'ilar ta yi a makon nan. Wannan ne dai rikici na baya-bayan nan da ya faru a iyakar arewacin Isra'ila, tun kuma bayan kaddamar da harin da ƙungiyar Hamas ta yi a ranar Asabar. Ƙungiyar mayaƙan Falasɗinawan mai mazauni a Lebanon ta ɗauki alhakin kai wasu daga cikin hare-haren, duk wadda cewa yanki ne da ke ƙarƙashin ikon Hezbollah. Sojin Jamhuriyar Nijar da suka yi juyin mulki sun buƙaci jagoran ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya a ƙasar ya gaggauta ficewa daga Nijar ɗin cikin awa 72. Sun dai zargi Majalisar Ɗinkin Duniya da yin ƙulla-ƙullar da ta hana Nijar ɗin halartar babban taron da Majalisar Ɗinkin Duniya ta gudanar a shalkwatarta da ke birnin New York ɗin Amurka a watan jiya da kuma sauran tarukan da suka shafe ta.
Niger seems increasingly willing to distance itself from its former Western allies.
Wakiliyar BBC ta ce da alama Nijar ɗin na ƙara nesanta kanta daga aminanta na ƙasashen yammacin duniya. A wasiƙar da sojin suka aika babban magatakardar Majalisar Ɗinkin Duniyar, sun zarge shi da haɗa baki da Faransa domin hana Nijar ɗin halartar wannan babban taro. A watan Yuli ne dai sojin suka hamɓarar da mulkin shugaba Mohamed Bazoum, kuma tuni suka umarci jakadan Faransa da sojinta su fice daga ƙasar. A jiya Talata kuma a hukumance Amurka ta tabbatar da juyin mulkin tare kuma da janye tallafin da take baiwa ƙasar. To masu sauraro, labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ruwan sama kamar da bakin kwarya da aka sheƙa ya janyo mummunan ambaliyar ruwa tare kuma da raba mutum 7,000 da mahallansu a kudancin ƙasar Myanmar. Rahotanni na cewa ambaliyar ta mamaye kashi 80 cikin 100 na birnin Bago. Wasu hotuna kuma sun nuna mazauna yankunan ƙasar na tafiya cikin ruwan da ya kai musu ƙugu, wasu kuma suna zirga-zirga cikin kwale-kwale. Jami'ai dai sun bayyana ambaliyar ruwan da mafi muni cikin shekaru 60. Hukumomi a Jamhuriyar Kamaru kuma sun fara rushe gidaje da aka gina su da ƙananan, wato ƙananan gidaje da aka gina su da katako, wanda ambaliyar ruwa da zabtarewar ƙasa ta shafa a birnin Yawunde. Akalla mutane uku ne dai suka mutu a yankin Mbokolo lokacin da wata madatsar ruwa ta ɓalle sakamakon sheƙa ruwan saman da aka yi a ranar Asabar. A jiya Talata kuma aka baiwa mazauna gidajen awa 24 su fice daga ciki. Sai dai kuma yawancin mutanen da ke zaune a wurin shekara da shekaru sun ce idan sun tashi ba su da inda za su koma. Gwamnati dai ta ce ta sama wasu daga ciki wurin da za su zauna na wucin gadi. Sai dai kuma wasu sun shaida wa BBC cewa kawo yanzu babu wani tallafi da ya shiga hannunsu. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
To a gaida To madalla, a gaida Badriyya Tijjani Kalarawi da labaran duniya. To kamar yadda watakila kuka ji a labaran duniyar, al'amuran jin kai a zirin Gaza na ci gaba da taɓarɓarewa yayin da Isra'ila ta ci gaba da ruwan bababai a yankin da ke fama da cunkoson jama'a a kwana na biyar bayan hare-haren da mayaƙan Hamas suka kai wa ƙasar. Jami'an ƙungiyar Hamas ɗin sun ce tashar wutar lantarki ɗaya tilo da ke zirin Gazan ta daina aiki bayan da man fetur ya ƙare. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
An bayar da rahoto game da ƙarancin abinci a yayin da toshe hanyoyin shiga birnin na Gaza da Isra'ila ta yi ke yin mummunan tasiri. Kana tashar samar da wutar lantarki ɗaya tilo da ake da ita tana gab da fuskantar rashin makamashin da ke tafiyar da ita. Mukaddashin daraktar hukumar tallafawa da ayyukan agaji da kula da al'amuran da suka shafi 'yan gudun hijirar yankin Falasɗinu a Gaza, UNRWA, Jennifer Austin, ta bayyana cewa suna matuƙar buƙatar makamashi da gaggawa.
Out of the 88 schools that the people are sheltering in, we've got 50.
Ta ce cikin makarantu 88 da aka tsugunar da mutane a ciki, muna da 50 daga cikin waɗanda matsugunai ne da muka ware, muka wadata su da masana'antun tace ruwan sha.
Don haka muddin ba a kai wa waɗannan masana'antun tace ruwa hari ba, to za mu iya samar da tsaftataccen ruwan sha ga mutanen da ke waɗannan matsugunai. Amma kuma waɗannan masana'antu na amfani da makamashi ne kuma yana gab da ƙarewa. Muna da sauran na mako 2 ne kacal. Don haka da zarar ya ƙare, ba za a sake samun ruwan sha a waɗannan matsugunai ba.
So after we run out of fuel, there won't be any water.
A yayin da take magana da BBC, mai magana da yawun kwamitin ƙungiyar ba da agaji ta ƙasa da ƙasa ta Red Cross ICRC, Sarah Davis, ta bayyana halin da ake ciki a Gaza.
People are hearing emergency sirens constantly. They're hearing explosions. They don't know where they're coming from. Where
Ta ce mutane na ta jin karar jiniyar gargaɗi akai-akai, suna kuma jin karar tashin ababen fashewa, ba su san daga inda suke fitowa ba da kuma inda suke fadawa. Suna ta shaƙa da kuma ɗanɗana ƙura, ga warin hayaki a cikin iskar shaƙa. Mutane na cikin matuƙar damuwa kan tuntuɓar iyalai da danginsu. Ba su san lokacin da kayan abinci zai ƙare ba, ba su san tsawon wani lokaci ne hasken wutar lantarki zai gushe ba. A halin da ake ciki, muna jin ana cewa sa'o'i 4 ne kacal ake samu a kowace rana na hasken wutar lantarkin a Gaza. Mutane sun damu game da halin da ƙananan yara ke ciki. Yawan mutanen da suka jikkata da ke asibiti na ta ƙaruwa.
Medical facilities is unfortunately only increasing.
Dakarun Isra'ila na ƙara tattaruwa a kusa da kan iyakar Gaza a ɗaura ɗamarar da suke yi kan duk wata kutsawa ta ƙasa da aka bayar da umarni a wani mataki na mayar da martani akan kutsen zubar da jinin da ƙungiyar Hamas ta yi. Hali na jin kai da ake ciki a yankin na ci gaba da taɓarɓarewa a yayin da jiragen yaƙin Isra'ila ke ci gaba da lugudan wuta akan birnin Gaza a rana ta biyar. Wakilin BBC a Gaza ya shaida ɗaruruwan mutane na takawa zuwa kudancin birnin don neman mafaka a asibitoci da makarantu.
A gaida Bilkisu Babangida. To yayin da faɗan da ake tsakanin Falasɗinu da Isra'ila ke ƙara rincaɓewa, wasu 'yan Ghana da suka makale a can sun ce ba sa wato ba su yi shirin komawa ƙasarsu ta haihuwa ba. Jakadan Isra'ila a Ghana ya bayar da tabbacin cewa gwamnatin ƙasarsa za ta bayar da kariya ga dukkan 'yan ƙasashen waje da suke can Isra'ilar. Ga Muhammad Fahad Adam da ƙarin bayani.
An fara fargaba da nuna damuwa kan 'yan ƙasar Ghana da ke Isra'ila, yayin da wasu ke ra'ayin cewa ya kamata gwamnatin ƙasar ta Ghana da ta yi la'akari da fara kwaso su ne tun da wuri, yayin da rikici tsakanin Isra'ila da ƙungiyar Hamas ke ƙara rincaɓewa. Tuni dai adadin waɗanda suka mutu a rikicin ya zarce 1,000, kuma ake nuna fargabar yiwuwar ci gaba da ƙarin samun asarar rayuka, musamman na fararen hula. Sai dai duk da wannan gumurzu, wasu 'yan ƙasar ta Ghana a can Isra'ilan sun ce su fa yanzu zama daram. Mr. Kujo wani ɗan Ghana ne mazaunin Isra'ila wanda ya hira da kafofin yaɗa labarai, ya ce:
I'm not planning to come back to Ghana because me in particular, I've got a newborn baby who is just now 3, 4 months, and I got a wife. I can't leave my wife. And
Ba ni da niyyar komawa ƙasa ta Ghana saboda matata ta haihu ba da wani jimawa ba, kamar wata 3 kenan. Don haka ba zan iya tafiya na barta ba, kuma haka zalika wasu 'yan ƙasar ta Ghana da yawa a nan ba su da niyyar komawa gida, sai dai idan har abin ya yi mugun ƙamari. Muna jin mu cikin kariya sosai saboda ofishin jakadancin Ghana a nan ya gaya mana abubuwan da ya kamata mu yi da waɗanda ya kamata mu kiyaye. Ya gaya mana mu daina fita zuwa wani wuri ba da wani ƙwaƙƙwaran dalili ba, kuma mu yi ƙoƙari mu taƙaita ayyukanmu da yawa, sannan kuma mu kasance a wuraren da babu wata barazana.
Outside, you don't need to go outside. But if you have to go outside, you can go outside. We should try not to get ourselves involved.
Yayin da gwamnatin Ghana ta fitar da wata sanarwa don tabbatar da goyon bayanta ga 'yancin wanzuwar ƙasar Isra'ila da kuma kare haƙƙin kanta, ta kuma yi kira ga gwamnatin Isra'ila da ta yi taka-tsantsan wajen mayar da martani da irin hare-haren da take kaiwa ƙungiyar Hamas a zirin Gaza. Sannan kuma ta yi kira ga ɓangarorin biyu ne da su koma kan teburin sulhu domin sasantawa, inda ɗaya ɓangaren ƙasar Qatar ta ce tana shirin ƙulla wata yarjejeniyar musayar fursunoni tsakanin ƙasashe biyun da suke rikici da juna. Sai dai a nata ɓangaren ƙungiyar mayaƙan Hamas ta ce ta sha alwashin fara kashe fararen hula 'yan ƙasar Isra'ila da ta yi garkuwa da su, inda idan har Isra'ila ta ci gaba da kai hari zirin Gaza ba tare da yi wa fararen hula kashedi ba. A ƙarshen makon da ya gabata ne dai mayaƙan Hamas suka kai wani harin bazata, inda suka yi diran mikiya a kudancin Isra'ila kuma suka kashe ɗaruruwan Isra'ilawa tare da yin garkuwa da wasu da dama, lamarin da ya harzuka Isra'ilan Wadda ta kwashe kwanaki tana lugudan wuta a zirin Gaza, inda ɗaruruwan mutane suka mutu tare da jikkatar wasu dubunnai. Muhammad Fad Adam, sashen Hausa na BBC daga Accra, Ghana.
To idan muka je Najeriya, ko kuma in ce a Najeriya, hukumomin sojin ƙasar ne suka ce sun gano wasu bama-bamai da basu fashe ba a wurin da aka samu fashewar abubuwa a birnin Ikeja na jihar Legas fiye da shekaru 21 da suka gabata. Sun kuma ce za a kwashe dukkanin bama-baman da basu fashe ba domin tabbatar da tsaron lafiyar mutane. Ga rahoton Umar Shehu 'Yan Leman.
Shugaban hafsan sojin ƙasar, Laftanar Janar Taoreed Lagbaja, ya bayyana hakan a lokacin ƙaddamar da atisayen horarwa guda uku da aka shirya wa sojojin ƙasar a Legas. Kamar yadda rundunar sojojin ta bayyana, za ta kwashe kaf bam wanda ba su fashe ba, wanda a wurin ne aka samu tashin bam a shekarar ta 2002 bisa kuskure a cikin sashen ajiye makamai na bariki da ya halaka sama da mutum 1,000. Za a yi jigilar sauran ababen fashewar zuwa ɗaya daga cikin sansanoninta da ke a Ajilete cikin jihar Ogun. Rundunar sojin ta ce sakamakon gano wasu bama-bamai da ba su fashe ba a wurin da kuma fashewar da ta faru a shekarar ta 2002 ya nuna buƙatar da ke akwai sojojin ƙasar su gudanar da wani atisayen tunkarar lamarin. Ya ƙara da cewa za a gudanar da atisayen na kwanaki 61 daga ranar 10 ga watan Oktoba zuwa 10 ga watan Disamba, kuma zai haɗa da amfani da injiniyoyi da sauran kayayyaki da ake buƙata zuwa wurin. Rundunar sojin Najeriya ta nemi haɗin kan hukumomin gwamnati da hukumomi da abin ya shafa a jihohin Legas da Ogun, kamar hukumar bada agajin gaggawa ta jiha da hukumar kashe gobara ta tarayya da hukumar kare haɗura ta tarayya da 'yan sandan Najeriya. Idan dai ana iya tunawa, fashewar bama-baman wadda ta tashi kusan sau bakwai cikin kwanaki 2 ta yi sanadin salwantar rayuka 1,100 da lalata dukiyoyi a yankin da kewaye. Lamarin da ya kasance bakon abu ga mazauna yankin Ikeja. Don haka mutane suka yi ta turmutsutsu da danne mutane don neman tsira, wani abu da ya sanadin mutuwar mutane da dama. Babban hafsan ya ce wannan wani ɓangare ne na ƙoƙarin tabbatar da tsaron rayuka da dukiyoyi a faɗin tarayyar ƙasar a daidai lokacin da aka shiga sulusin ƙarshe na shekara ta 2023. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa.